Mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Soyayya Ruwan Zuma, kuma kai tsaye a cikin shirinmu, ko in ce filinmu, ko in ce fage na fafatawa a cikin gasar ƙungiyoyin masoya da ake gudanarwa a cikin wannan sabuwar shekara ta 2020 ta cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wanda ni Nura na Kowa nake jagoranta. Tabbas an fafata tsakanin ƙungiyoyi kusan ƙungiyoyi guda takwas. Yau za a ɗora, wato ƙungiyoyi guda takwas, ƙwarai haka ne. Yau za a ɗora a tsakanin ƙungiyoyi guda biyu wanda za su cike na 10. A daidai wannan lokaci muna tare da wakilin ƙungiya na farko, wato ƙungiyar Cool Wazobia da Arewa Radio Fans Group, wato masoya waɗannan tashoshi guda uku kenan, ƙungiyar su na gamayyar ƙungiya guda ɗaya. Inda muka samu wato wakilcin wannan ƙungiya, muna tare da Suleimanu Yusuf Adam, wanda aka fi sani da Miro. Suleimanu Yusuf, a gaisa da masu sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, kamar da yadda na saba, nakan ba da dama yawanci duk waɗanda suka wakilci ƙungiya su ɗan ba mu takaitaccen tarihi ko labari dangane da ƙungiyar da suke wakilta da kuma manufar kafa wannan ƙungiya. Ina ga kai ma sai ka ɗan ba mu wannan ƙungiya.
Na'am, to alhamdulillahi, wannan ƙungiya dai kamar yadda aka ji, ƙungiya ce ta masoya waɗannan gidaje guda uku. Gidan rediyo na Cool FM, Wazobia da kuma Arewa Rediyo.
Cool FM.
To wannan ita ƙungiya ta samo asali tun kusan shekaru 8 baya. Kuma wannan ƙungiya ta samu mataki na kafa farko shine lokacin da ake gaisawa idan an ba da dama na cewar ga wani fili na gaishe-gaishe. To masu yawan kiran waya sukan gaisar da junansu, su turo saƙonni. To idan aka ji kwana 2 ba a ji wani ba, to shine sai ake neman sa a dinga ba da cigiya a rediyon cewa lafiya kuwa ta cikin wannan filin ba a same shi ba.
cikin wannan filin.
To ana cikin wannan ne lokaci ɗaya sai aka yi tunanin wasu daga cikin me zai hana a buɗe group kenan a shafin Facebook. Tunda nan ne zai iya haɗa kowa, saɓanin Yawwa, saboda kuma ko ba lambar ka za ka iya shiga.
Ko a gari kake ko ba a gari kake ba.
To da aka shiga a nan sai ake tattaunawa a ciki akan abin da ya shafi shirye-shiryen gidan da waya da kuma yin sharhi akan wani abu da ake tattauna a shiri a wannan lokacin. To ana kai ga wannan ɓangaren sai aka tsaya aka yi wani tunani. To irin zumuncin da ake idan an ce wani ba shi da lafiya kwana 2, sai a je a duba shi, sannan da kuma abin da za a masa na alheri ko kuma abin da ya shafi ɓangaren kamar suna ko wani biki haka.
Na'am, da jin wannan bayani cewa tsawon shekaru 8 da kafuwar wannan ƙungiya, a tabbas ina ga da alamun ana da wato membobi da yawa.
Kwarai da gaske, don muna da mambobi ba ma sai iya jihar Kano ba, saboda arewan aka ce. To kuma da yake wasu suna saurara ta shafin yanar gizo, wanda yanzu akwai wanda muna da suna ba ma a ƙasar suke ba, duka suna bibiya, wanda masu saurare suna jin kiraye-kirayen wayarsu.
Kuma tsawon wannan lokaci har ana ci gaba da mu'amala da hulɗa yadda aka saba?
Sosai ma kuwa.
Ana tafiya kan manufar har yanzu?
Ana tafiya akan manufar har yanzu. Kwarai da gaske.
Na'am, to madalla, muna godiya sosai. Sai gashi kuma yanzu zaka wakilci wannan ƙungiya a matsayin wanda zai wakilce su a cikin fagen daga, amma fagen so. Zaka wakilce su a cikin fafatawa da ake a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma na Arewa Rediyo, wanda ni Nura na Kowa nake jagoranta.
Kwarai da gaske.
Kuma tuni an fara wannan abu, gashi nan yau kai ne wakilin wannan kungiyoyi guda uku. Ya kake ji a wannan rana?
To gaskiya wannan abin farin ciki ne.
Ko ce wakilin tashoshi uku, yauwa, ba kungiyoyi ba, tashoshi guda uku.
Wannan abin farin ciki ne, muna farin ciki da murna da zuwan wannan rana da kuma wannan gasa da aka kafa, muna matuƙar farin ciki da ita.
Da sai in ce ma ni zai yi kamata su zaɓa in zo wakilci wannan tashoshi guda uku. To da sai su zaɓe ni ai. Tunda ni ma ina cikin tashar, ai sai a zaɓe ni a cikin zama wakilin wannan ƙungiya guda uku.
Kai ma kana ciki. Kwarai da gaske.
To muna godiya dai.
Kwarai da gaske.
Masu saurare, da muna ƙoƙari ne mu ga mun dan samu nishaɗi da duk wanda ya kasance tare da mu ko wanda ya kasance wato wakilin ƙungiya a cikin wannan zaure ko a cikin wannan shiri, saboda a samu irin wannan kusancin da kullin zumunci da kuma mu'amala tsakanin mu da masu saurare. Na san ana ta yaba gaskiya, muna ji a kunnuwanmu, muna ji kuma a cikin gari, muna ji a wayoyinmu, muna ji kuma a tasha yanda kowa ke yaba da wannan gasa, gasa irin ta ta farko wacce ba a taɓa yi ba. Bana tunanin ka taɓa ji ko a tarihi an taɓa yin wani gasa da wata gasar da za a iya kiranta da sunan gasar masoya.
Kai, ba mu taɓa ji ba.
Sai dai a yi bal.
Ba mu taɓa ji ba, sai dai bal da sauran wasu abubuwa haka.
Da sauran abubuwa daban-daban da waƙa da dambe da komai, amma na soyayya fa.
yake ƙwarai da gaske, gaskiya shi ne dai Soyayya dai. Soyayya dai.
To an ce maka Miro, madubi.
Madubin wa kenan?
Eh to, shi wannan kalma Eh, Ita wannan waƙa, abin da ake nufi da wannan mirror ɗin, wani shine madubi.
An na tuno da wata waƙa. Madubin dubawa ta masoya.
In aka kalli shi madubin, zahirin abin da madubi yake nufi shine wata hanya da take isar da saƙo da ya shafi kowane ɓangaranci. Domin in dai ka zo ka tsaya a gaban madubi ko aka ajiye abu a kusa da inda madubin yake kallo, to za a gan shi a ciki. To shi kuma wannan madubin Kwarai da gaske, ko da yaushe.
Wato sako kai tsaye ke. Abin da ya ɗauko zai nuna ma.
Kwarai da gaske, ko da yaushe yana isar da saƙo ne ta ɓangarorin da dama na cikin rayuwar al'umma.
Madalla. To muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa yau madubin da zaka haska mana shine zaka ba da amsoshin tambayoyinmu kamar yadda wasu suka yi a baya, kai ma ka ba da amsoshin. To a cikin wannan gasa da aka fara na gasar ƙungiyoyin masoya na a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wato karo na biyu kuma zagaye na farko. Kai kana daga cikin wato wakilin ƙungiya na tara kenan. Tunda an samu guda takwas, yau ga guda biyu, kai ne na tara.
Kwarai da gaske.
To kuma ka wakilci ƙungiyar Cool Wazobia da Arewa Radio Fans Group. Wato idan mai sauraron yana tare da mu, ina nufin muna tare da Suleimanu Yusuf Adam, wanda aka fi sani da Miro a cikin wannan group kenan. To tambayoyi ne guda biyu. Za mu fara da guda ɗaya. Tambaya ta farko take cewa ya ake gane masoyin gaske da kuma soyayyar gaskiya? Masoyi na gaske da kuma soyayyar gaskiya.
Na'am. To idan aka ce masoyi na gaskiya, to matakin fari shine duk mutumin da yake masoyinka na gaskiya shine wanda yake tare da kai a cikin daɗi ko kuma wahala. A ɓangaren da ya shafi ɓangaren daɗin shine duk inda aka ce ga wani abu da ya same ka na abin farin ciki, to shine ɗan gaba-gaba a wannan ɓangaren. To masoyin ko na gaske da ya zo shine wanda zai taso ya ganka, sai ya gano cewar ya zo ya same ka kai tsaye, yana so zai tafi da kai a cikin rayuwa a ɓangaren soyayya ta tsakani da Allah. Shine duk lokacin da ya zo yana maka hangen gaba na lokacin da za a ce a ɓangaren auratayya kenan ko kuma soyayya gabaki ɗaya, babu wani abu na yaudara a tattare da shi. Ko da jarabawa za ka dinga masa, kamar yanzu misali mace tana so ta jaraba namiji a ɓangaren shi masoyinta ne na gaskiya ko ba na gaskiya ba, to za ta jaraba shi a siga ta fushi ta gani. Kamar yanzu idan misali ya ce mata yau yana so zai zo gurin ta hira, to sai kuma ta gama shirinta, ta gama komai kenan, ya gama shirinsa, ya gama komai, zai zo, sai kawai ta masa waya ta ce wallahi tana da uzuri kaza yake kaza, sai ta ji kai tsaye zai karɓi wannan uzurin ko ba zai karɓa ba. To wanda yake son ka na gaskiya shine yake karɓan wannan uzurin kai tsaye, zai karɓi uzurinka. Domin a cikin soyayya gaskiya ba abin da yake taka rawar gani sama da wannan uzurin. To shi wannan masoyi na gaskiya ko da yaushe cikin karɓar uzuri yake da kuma ƙoƙari na cewa duk abin da za a yi zama na ci gaba ne.
Kana nufin wanda yake karɓan uzuri wato yana da akwai yarda kenan?
Akwai yarda. Domin wanda ma baya bai yarda da kai ba a ɓangaren soyayya baya karɓar uzurinka kwata-kwata.
Na'am. To batu na soyayyar gaskiya fa. Kuma kaga dole a yi abu ne na ba wai mutum ɗaya kawai ba, mutum biyu kenan.
Ta kuma wannan batu na soyayyar gaskiya shine soyayyar da aka gina ta ba tare da siga ta yaudara ba.
Mai manufa?
Mai manufa. Manufa shine ta soyayya, duk inda aka ce za a yi soyayya to shine abin da ake nufi aure. Shi ku aure baya ginuwa akan yaudara. Don haka duk abin da za a saƙa a cikinsa, to ana so a saƙa shi na gaskiya. Na gaskiya. Wani yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa wannan soyayya gaskiya take taka rawar gani a cikin zamantakewa ta aure.
Madalla. To, Malam Suleiman, har yanzu dai batu na soyayyar gaskiya nan, kana nufin waɗannan manufofi da ka kawo a tafiyar da su akan turba kamar yadda ka jero mana su haka ne tun daga soyayya har zamantakewar aure, shine ƙarshen hujjarka akan dai ga soyayyar gaskiya?
A'a. Ai akwai hujjoji da dama akan soyayyar gaskiya. Kaga yanzu misali idan ka kalli kamar ɓangaren gida na auratayya, naka ce ga ma'aurata guda biyu. To waɗannan ma'auratan guda biyu, kaga yanzu idan ka kalli kamar ɓangaren halitta ta ƴa mace, kamar yadda aka ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma cewa an halicce ta ne ta karkataccen haƙarƙari na ƙasa. To kaga kenan an nuna maka mutum ne wannan halitta ce mai rauni. To kaga ta ɓangaren ta shine a duk lokacin da ka zo aka ce kuna zamantakewa ta aure, To duk lokacin da aka samu wani akasi, kaga dama an riga an baka wannan labarin, za ka fara kallon wannan abun. To a lokacin da ka yi mata uzuri, ka karɓi uzurinta, zuwa gaba idan ta yi tunani akan wannan uzurin, to tabbas za ta gane masoyinta na gaskiya shi kaɗai ne zai iya mata haka. Sannan ita karan kanta a ɓangaren mijin, idan ka kalli kamar yadda yau da gobe take, sai haƙuri. Za ta iya kiran shi a waya ta ce masa kamar yadda ta gaya masa inda yau za ta je suna wani ɓangaren danginsa ko ɓangaren danginta, to an samu wani akasi da cewa ba zai yi ta dawo a yanzu ba, tana buƙatar kwana. To idan ya kalli wannan uzurin da ta kawo na matsalolin da ta kawo masa, to kai tsaye sai ya karɓa. Sai ya ce to shikenan, ba matsala, ta kwana ɗin. A koda yaushe ya zama a juna a soyayyar gaskiya karɓar uzuri. Domin wanda yake maka soyayyar gaskiya shi yake ma karɓar uzurinka. Wanda baya son ka da gaskiya to ba zai tsaya ma ɓata lokaci wajen ya karɓi uzurinka ba. Kai tsaye daga an zo a junansu, to kawai daga yayi magana za ta hau cikin fushi ne. Idan ta hau cikin fushi ba ta karɓi uzurin ba. Kai tsaye shi ma idan ɓangaren na ɓangaren ta ne, to duk lokacin da ya zo yana magana da ita, to ita kuma idan tana masa soyayya ba ta gaskiya ba, ita ma ba ta karɓa ba, shi ma ba zai karɓa ba. Kaga soyayyar gaskiya ita ce ake wannan karɓar uzurin.
To muna godiya, ya kamata mu je ga tambaya ta biyu saboda yanayi na lokaci.
Na'am.
Tambaya ta biyu a cikin wannan gasa dai ta masoya da ake yi, wacce zan yi maka kai wakilin ƙungiyar Cool FM da Wazobia da Arewa Radio.
Na'am. Na'am.
Ita ce, wa ya fi wahalar da wani a soyayyar wannan zamani tsakanin samari da 'yan mata?
Na'am.
Menene hujjarka akan duk wanda ka zaɓa?
To wanda ya fi wahalar da wani a cikin soyayya ta wannan zamanin.
Saboda kwanan nan ai abin da ya sa za ka ji ko a cikin shirin soyayya na zamani duk yawancin labarin soyayya da ka ji matsala ce, ƙalubale ne, samari na shan wuya, 'yan mata na shan wahala. Kaga kenan soyayyar wannan zamani tana zuwa da cikumurɗa da yawa da wahalhalu. To wa ya fi wahalar da wani wanda a da ba ma ji a zamanin iyayenmu?
Ƙwarai da gaske. To abin da ya sa gaskiya a yanzu wanda suka fi shan wahala a ɓangaren wannan ita soyayya ta wannan zamanin, jinsi na 'ya'ya maza, su maza sun fi shan wahala. Domin idan ka duba shekaru na baya kamar 40 ɗin baya zuwa 50, ɓangare na iyayenmu kenan, za ka duba cewar tun a tsarin da suke zaman auratayyarsu su iyayenmu, a koda yaushe ita macen tana masa kallo ne a matsayin shugaba. Duk inda aka ce kuma shugaba ne mai mulki, to kamar yadda addinin ya nuna mana akwai yi masa biyayya a hanyoyi da dama ta inda ba za a zama cewa cutarwa ba. To a kowane lokaci kuma a wannan lokacin su kuma da yawa daga cikin wasu 'yan matan suna ƙoƙarin su zama cewar sun haɗa kansu da matsayi na wannan mazan ne.
To da mazajensu.
Da mazajen. Ko da ba a shiga gidan auren ba.
Tamkar saurayin juna.
Sai ka ga idan mace ta kira namiji ko namiji ya kira budurwa suna waya, sai ka ga tana ƙoƙarin bashi umarni ma a cikin soyayya. To wannan dalilin da ya sa shi ne ya zama cewa su 'ya'ya mazan suka fi wahala. Kuma sannan inda wahalar take taka rawar gani ma shine ɓangare na cewar idan ka tashi zuwa wajen mace, to wanda bai je mata da soyayyar gaskiya ba ma su suka fi shan wahala a ɓangaren wannan soyayya ta zamani. Domin sai ya ga cewar idan ba ya je ya nuna kansa kai tsaye ya durƙusa ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, abin da nake nufi shine in ba ya amana da duk abin da ta kawo ya karɓa ba, to kawai lokaci ɗaya sai ta zo ta shi duk abin da ya kawo ta karɓa, to sai ya ga ya karɓi wannan abin a matsayin cewar kamar yanzu ita ce ma namijin, shine macen.
Shine mace.
To shine dalilin da yasa take ganin cewa to ai yana sona ma, don haka duk lokacin da na kawo masa uzuri yana karɓa. To shine Yawwa, ta dinga jujjuya shi, tana ta wahalar da shi.
Wannan dalilin ya sa ta dinga jujjuya shi, ta yi ta wahalar da shi.
To shine za a ga cewar ana shan wahala sosai, duk da su ma yanzu 'ya'ya matan suna shan wahala. To amma dai gaskiya 'ya'ya mazan sun fi shan wahala a ɓangaren soyayya.
Eh, to ba ni zan ba da wannan amsar ba. Mai sauraron mu shi zai iya tabbatarwa. Idan har matan su suka fi wahalar da mazan ko kuma a mazan ne suka fi wahalar da mata. Kaga kenan za su yi la'akari da hujjojin da ka bayar su zaɓi wanda ya ba da hujjojin da ya ci wannan tambaya da aka yi. Muna godiya. Idan kana buƙatar ƙarin lokaci a taƙaice ko sakan 30 ko minti 1 sai in ji.
Muna da buƙatar ƙari.
To, me ƙarin bayanin da za ka yi?
A ƙarin bayanin da za mu yi shine muna kamar yadda mutane suka ji cewar wannan ƙungiya ce ta masoya wannan gidajen rediyo guda uku. To kaga ko a nan gurin ma magana ce ake ta soyayya ta gaskiya.
To.
Domin ka dan ka duba sai ga
To ai kowace tasha tana da masoyanta.
To ai abin da zaka duba, soyayyar gaskiya da kishi da na faɗa akan soyayyar nan. Shi dalilin da yasa waɗannan Cool FM ne, waɗannan Wazobia ne. Lokacin da aka zo aka ce shekaru 6 baya ga Arewa ta zo, sai aka ce to da wanda suka zo masoyan Arewa da na kaza duk a haɗe a taro domin a gina wani abu da zai zama yana amfana da ƙungiya da kuma jama'a ta gari.
Zama masoya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Mai sauraron mu, wakilin ƙungiyar rukunin wato masoya gidajen Cool FM da Wazobia da Arewa Radio kenan, Suleimanu Yusuf Adam, wanda aka fi sani da Miro. To in Allah ya so ya yarda za mu zo gare ku, ko kuma za mu je ga wato wakilin ɗayan ƙungiyar mu ji ta bakin nasa kafin mu zo gare ku. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sauraron mu, yanzu kuma ga mu da wakili na biyu, wato wakilin ƙungiya ta biyu wacce za su fafata ko in ce suke karawa a cikin wannan gasa ta ƙungiyoyin masoya da ake yi a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma. Gasar ƙungiyoyin masoya karo na biyu, kuma muna zagaye na farko har yanzu. Mun karɓi bakoncin wakili na farko wato a wannan dare, wanda shine wakili na tara. To ga wakili na 10 wanda shi zai wakilci ƙungiyar masoya lefe, wanda kuma ba kowa bane wanda muka fi sani da Malam Abubakar Ibrahim Ololo Kurna. Abubakar Ibrahim Ololo Kurna, barka da shigowa.
Yawa malama.
A gaisa da masu sauraron mu.
To masu sauraro, assalamu alaikum.
Na'am, sai ka dan matso kaɗan, kuma muna maka maraba da zuwa wannan.
To masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum, da fatan na same ku lafiya. Na tabbata kuna ta jimirin sauraro na.
Na'am. To kamar dai yadda muka saba a cikin wannan gasa da ake yi na masoya a wannan shiri na Soyayya Ruwan Zuma, muna da tambayoyi guda biyu, amma kafin tambayoyi guda biyu nakan ba wa kowace ƙungiya damar ta dan ba mu labarin ƙungiyarta ko da kuma dalilin kafuwarta ko manufofinta a taƙaice.
To alhamdulillah. A kusan wannan ƙungiya ta masoya lefe an ƙirƙire ta wajejen shekara 4 zuwa 3 a yanzu. Kuma manufofin da yasa aka ƙirƙiri wannan ƙungiya domin jaddada kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aurata. Kamar yadda za ka ga wannan shirin yana ta fafutukar ganin cewa ɓangarorin biyu sun samu kyakkyawan fahimta kuma an samu inganci a gidan aure, kama daga soyayyar da za a yi a waje har zuwa lokacin da za a kai cikin gida. To wannan abu ya ja hankalinmu, ya muka ga cewa a matsayin mu ma na matasa muna da wata himma da za mu ba da. Da muka zo muka zauna muka yi ƙwarƙwariyar zama, sai muka ga wani suna ya cancanci mu sa wannan ƙungiya. To alhamdulillah, duk abin da za ka yi a wannan lokaci yana da kyau ka yi abin da za ka tattaro hankalin mutane har su fahimci me wani saƙo kake so ka isar. Sai muka ga cewa a sunan da ya kamata mu sa wannan ƙungiya, bari mu sa mata Masoya Lefe. Lokacin da muka sa mata Masoya Lefe, mutane da yawa sun ta mamaki, masoya lefe, masoya lefe, a matsayinka na saurayi matashi kai kana ganin cewa lefen nan shi yake jijjiga matasa. Sai muka ce to alhamdulillah, daman abin da muke buƙata kenan, hankalin mutane ya yi kanmu domin mu isar da saƙon da muke so mu isar. Kuma alhamdulillah, daga lokacin da muka fara mun cimma nasarori da dama da bururruka, domin za ka yi mamaki a cikin wannan tafiya tamu mun har haɗa aurarraki na mutane waɗanda ba mu sani ba. Mun haɗa aurarraki. Yanzu haka abin da nake gama, akwai wani aure very soon da za a yi shi, afuwan. Akwai wani aure da za a yi shi kwanan nan, wanda kuma a cikin wannan tafiya tamu ta Masoya Lefe muka haɗa shi. Kusan sai in ce kamar in ce dalilin aure. Za mu iya, akwai ƙungiyoyi da dama waɗanda muke mu'amala da su, wanda idan ka kawo irin waɗannan matsalolin za mu ga a wace hanya ya kamata mu taimaka ma. Ya duba a rayuwa kowa yana da hanyoyin da zai iya taimaka. Wani da lafazi, wani da gabbai zai taimaka ma, wani kuma taimaka ma zai yi ma nuni ka isa ga inda kake so ka isa. To alhamdulillah, mun yi wannan ƙoƙari ya zamanto cewa yanzu haka muna kan wa wannan turba ta wannan tafiya tamu, kuma domin samun ingantacciyar soyayya tsakanin mata da miji, samun tsafta a cikin aure, samun ladabi da tarbiyya a bisa koyarwar addini. Wannan shine dalilin da ya samu ka ƙirƙiri wannan tafiya.
Na'am na'am.
Sannan kuma kamar gaba da za ka ji an ce masoya lefe, alhamdulillah muna ƙoƙarin ganin cewa a lefe yana samar da matsaloli sosai a cikin zamantakewar aure. Wannan ta sa ya zama cewa da muka ɗauki wannan taken sai muke ƙoƙarin fahimtar da mutane Akan shi mahimmancin lefen da kuma yadda ya kamata ka yi lefen, da kuma su gidan miji idan an kawo lefen yaya ya kamata a ce sun karɓi wannan lefen. Sannan a karan kanka yaya za ka yi abin da ba za ka kula kanka ba, shin kuma me ya kamata ka sa a cikin lefen nan, abin da ya daidai da al'adarmu da kuma abin da zai taimaka ma kai a karan kanka ma miji, wanda zai cewa ka kawo matarka kayayyakin da za su kayatar da kai, za su burge ka, ya zama cewa ko da ka fita waje ba za ka yi wani gane gane ba, ko da yaushe tauraro ka tana kusa da kai.
Madalla. To mai saurare, kun dai ji bayanai daga bakin Abubakar Ibrahim Ololo, wanda shine wakilin ƙungiyar masoya lefe a cikin wannan gasa ta masoya da ake gabatarwa a cikin shirin Soyayya Ruwan Zuma, wanda ni Nura na Kowa nake jagoranta. Abubakar, za mu je ga tambayar da za mu yi maka a cikin wannan shiri. Muna da tambayoyi guda biyu kamar yadda muke wa kowa, kai ma za mu fara tambaya ta farko. Tambaya ta farko take cewa, ya ake gane masoyi na gaske da kuma soyayyar gaskiya?
Turƙa shi.
Na'am.
A'udhu billahi samil azim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai tambaya cewa yaya ake gane masoyi na gaske? Ko?
Na'am, da kuma soyayyar gaskiya.
Da kuma soyayyar gaskiya. To, bari mu fara da shi kai shi masoyi na gaske.
Na'am.
Wato duk lokacin da aka ce samun masoyi abu ne mai matuƙar rikici, ka gane wane ne masoyinka. So tari za ka zo ka zauna irin mu'amala ta mata da miji, saurayi da budurwa, za ka kasance da budurwarka ko kuma matarka, za ka fahimci cewa ba wai son ka take tsakani ga Allah ba, tana son ka ne domin wani abu naka. In ma ɗaukakar da Allah ya baka, na'am, in ma ɗaukakar da Allah ya baka, ko kuma a'a wata dukiya da Allah ya azurta ka da ita, ko kuma a'a wata nasaba da kake da ita. Ka fahimci na yi? To, alhamdulillah, yayin da ake so ka gane masoyi na gaske, to shi masoyi na gaske surorin shi da kuma kamannin shi a bayyane suke. Shi ne wanda zai damu da damuwarka. Duk lokacin da kake cikin damuwa, zai damu da damuwarka. Wannan shine masoyi na wanda ake gane masoyi na gaske kenan. Kuma duk lokacin da ka shiga wani ritsi, kamar shi ne ya shiga wannan damuwar. Zai iya sadaukar da rayuwarsa saboda rayuwarka. Sannan kuma duk inda zai kare ka, inda ake ƙoƙarin a ɓata ka, zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya kare ka. Wannan su ne, wannan ina tafiya daki-daki. Ma'ana a surori da kuma kamanni na masoyi wanda ake gane masoyin gaske. Shi masoyi na gaske, yayin da ya yarda cewa yana son ka, yana son ka ne ba wai don ya ga abin hannunka ba, yana son ka ne ba wai don nasabarka ba ne, a'a, shi kan shi yana son ka ne kawai har cikin zuciyarsa. Wanda irin wannan soyayyar muke fata mu samu. Kwatsam kawai sai in ji cewa ina son wata, na ga wata budurwa ina son ta, kawai tsin ya zo min. Maybe lokacin da na ganta ban ganta cikin kwalliya ba. Maybe lokacin da na ganta, ko da a ce gidan manya ce, ban ganta cikin wannan yanayi nasu na gidan manyan ba. Maybe lokacin da na ganta lokaci ne wanda bata yi kwalliya ba, bata fito da surarta ba, bata fito da wani kamanninta wanda za su ja hankalin ɗa namiji. Kawai sai na ganta, ina ganin ta kawai sai na ji wani abu ya soki zuciyata, kawai sai na ji ina son ta. To wannan yana ɗaya daga cikin yadda za ka gane cewa na fara son wane ne saboda soyayya ta gaskiya. Na gaya ma cewa masoyi na gaskiya bai damu da abin hannunka ba, nawa za ka ban, me za ka yi mun, babu shi. Yanzu mata da miji za ga akwai soyayya da ta ce ina aikin gwamnati, tana aikin gwamnati, amma menene, duk lokacin da ta samu albashinta za ta tattara ne ta kawo ma gabanka, ta aje ma, ta ce sahibi na ɗauki nawa kake so. Kaga wannan sadaukarwa ce, ta sadaukar da kanta, aikin da ta je ta hidimta ta yi domin kanta ta samu aikin, kuma da ta samu abin da aka bata sai ta kawo ta aje ma, ta ce ɗauki abin da kake so. Babu wanda zai wannan in babu soyayyar gaskiya ba. So masoyin gaskiya shine zai kwantarwa da masoyin shi hankali lokacin da ya shiga wani damuwa ko ya shiga wani kunci, zai kwantar mai da hankalin shi, zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya sadaukar da komai da lokacin shi da komai nashi akan wannan masoyin nashi. Kai, bari tabbatar ma cewa masoyi na gaske shine zai yadda cewa a ciri wani sashe na jikinsa a sawa masoyin shi muddin zai miƙe. Babu wanda zai yi wannan sai masoyin gaske. Domin inda dan kuɗi ne ba zan yi domin kuɗi ba. Domin idan aka ciri wannan sassan na jikin na ta yi zaman cewa ni ma na kwanta ne rashin lafiya, kaga kenan in arzikinsa nake so na ɗauka, kaga ban cimma burina ba kenan. Amma zan sadaukar da rayuwata na bashi wani abu ko na bata wani abu na cikin jikina domin ita ta rayu ko kuma domin shi ya rayu. Wannan shi ma yana cikin alamu na masoyi na gaskiya. Da sauran lokaci ko kuma na ƙara ɗaura ma A'a, idan da sauran lokaci na kai kan gaba.
Sai batu na soyayyar gaskiya.
Za ka iya kai a gabar, ai lokacin da yana saboda akwai tambaya guda ɗaya.
To, lokaci na yana kan To, ai ina so na tabbatar da cewa ina cikin lokaci na domin ina da abun faɗa.
Yawwa. Kana cikin lokaci, amma kuma sai mu je ga soyayyar gaskiya saboda ƙarancin lokaci.
To, alhamdulillah. To, mai sauraro, kuna jina, ba wai dan na gaza ba, sai dan an ce wai mun lokaci yayi. Amma ba da ban lokaci bai yi ba. Daga nan har ƙarfe 2n dare zan ci gaba da bayyana surori da kamannu na masoyin gaskiya.
Ya in kana ganin yafi ma muhimmanci akan tambayar ka ta biyu, ai shikenan.
Mu je soyayya tambaya ta biyu.
Ai to bayananka akan masoyi na gaske da kuma soyayyar gaskiya ya takaita a iya a tsaya haka, je tambaya ta biyu.
Eh, kamar soyayyar gaskiya da ka fahimta.
Yawwa.
A ita soyayyar gaskiya ana yin physically, misali ana yin ta a bayyane ne. Kuma soyayyar gaskiya, ma'abota waɗanda suke tare da kai, ƙawayenka da ƴan uwa na arziki, su za su tabbatar ma da cewa soyayyar gaskiya ne. Idan kana cikin soyayya, ba za ka gane cewa soyayyar gaskiya kake ba, ba za ka gane cewa wancan soyayyar gaskiya ke ma ba, amma waɗanda suke tare da kai su ne za su bayyana ma da cewa soyayyar gaskiya kake. Kamar yadda na bayyana masoyin gaskiya, haka ake yin soyayyar gaskiya. Duka abu ne waɗanda suke kallon junansu, suna tafiya kuma a tare ne. Muddin aka rasa ɗaya, to babu ɗaya. Muddin aka samu ɗaya, to akwai ɗaya. Ka fahimce ni?
Na'am.
Haka ake gudanar da soyayyar gaskiya da na gaya ma. Misali, a duk lokacin da na ganki, nakan shiga cikin wani yanayi, ba don komai ba, domin kin zama sashi na jikina. Babu shakka zan kasance tare da ke kuma zan hidimta maki. Ki bani dama na shiga dokar daji, na kaso maki dukkan dabbar da kike so. Idan dan hakan zai faranta maki, zan kasance da ke ko da ba za ki kalle ni ba, kuma zan bauta maki ko da ba za ki yaba min ba. Zan shelanta ki a duniya, na bayyana alkhairinki ko da za ki hane ni da haka. Kuma zan kasance da ke, na zama majununi a kanki ko da kowa zai zage ni. Na sadaukar da rayuwata gare ki.
Baka ganin wannan yana daga cikin kalaman satar zuciya? Batu ake na soyayyar gaskiya.
Ai so nake na gaya ma, wannan kalaman masoyan gaskiya ne kawai, soyayyar gaskiya a kawai anan ake faɗin su.
Na'am, to madalla, muna godiya. Mai saurare dai yana jin ka kuma yana jin abubuwan da kake yi.
Haka ne, haka ne.
Ina ga sai mu je ga tambaya ta biyu saboda yanayin.
Mu je tambaya ne saboda yanayi.
Tambaya ta biyu yake cewa, wato wa yafi wahalar da wani a soyayyar wannan zamani tsakanin samari da 'yan mata? Duk wanda ka zaɓa, menene dalilin ka?
To, alhamdulillah. Ai wannan a bayyane yake. A bayyane yake. Wa ya fi wahalar da wani a soyayyar wannan zamani? Ai mata ne. Ku ya kuri yan uwana mata, ina tare da ku a kowane lokaci, amma wannan karin gaskiya ku ne kuke wahalar da samari.
Me dalilin ka?
Ina da dalili da yawa. Na ga mutanen da suka haukace dalilin soyayyar, amma har yanzu ban ga wata wadda ta haukace ba dalilin soyayyar ɗa namiji.
To fa.
Ka fahimci abin da nake
Kai ka gani. Ai ba ni gani ba.
Wato- Malam Nura, duk lokacin da kaga ya mace ta taho, ta ɗau kwalliya irin na ƙasaita, sai ka ganta kawai, sai ka ji wani abu ya harba a zuciyarka, sai ka ji kana son ta.
Yawa. Na'am.
A bisa al'ada irin ta samari, musamman jajirtattun samari, ba wai matsoracin saurayi ba.
To fa.
Muddin ya ga wanda yake so, to babu shakka sai ya isar da sakonsa, hankalin shi zai kwanta. To yayin da ka ganta ɗin nan fa, kar ka ɗauka cewa abu ƙarami ne. Idan a ce a kafa daga nan za ta kai, daga nan ina zan kwatanta ma, a ce tafiya ce za ta kai nisan daga nan zuwa a ce in fita nan har wajejen masu sai da wayoyin nan. To ina mai tabbatar ma da cewa za ka bi ta a kafa kana baiwar Allah salamu alaikum, amma ko kallon ka ba za ta yi ba. Yana cikin jan aji, kuma shine ke warar da samarin jan ajin ga ya mace. Ina son yarinya, Malam Nura, ni aka yi na ya faru. Sai da ne wata 6 ina bibiyar ta, amma ba ta taɓa tanka ba, ko tari ba ta taɓa yin ba, amma kuma ban karya ba akai. Saboda ina da ƙwarin gwiwa. Babu yadda za a yi ɗa namiji ya manta haka.
Wannan to watannin da ka yi wahala ce?
Yi mana, wahala ta ce a cikin soyayya mana.
Na'am.
Ai hidimtawa ne.
To.
Ai da gabbai na ne da lokaci na nake kashewa. Kullum zan tsaya domin na zo na ga gittawarta. Kuma zan bi ta, amma ba za ta ce min ba. Kuma zan je gidanta ne sallama da su. Kai, saboda na bi yadda ya kamata, sai da na bi ta manya. Amma yana mai tabbatar ma da cewa sai da aka yi watan nan cir sannan na shawo kanta. Shawo kan mace yayin da ka ganta, bayar Allah assalamu alaiki, za ta kawo da kai. Na ce sallama nake miki, za ta kawo da kai. To ai ko ba komai, a matsayina ɗa musulmi ya kamata a ce kin amsa min ko?
To, salamu alaikum. Haka za ta gaya ma cikin kashewa murya za ta gaya ma. Salamu alaikum. To daga nan fa ba za ta ƙara cewa komai ba, sai ka ƙare minti 10 kana magana. Kasancewar na ganki akan hanya kuma na tabbata ba mutuncin ki ba ne in tsare ki akan hanya. Amma idan ba za ki damu ba, ki taimaka min da lambar wayar ki. Ba ni da lambar waya. Haka za ta gaya ma kai tsaye.
Ka fa gane fa, ba wai iya neman soyayyar kawai tukuna ba. Soyayyar ku watakila in ma an shiga ciki.
Ai ina so na
akwai cikumar da akwai, to waye ya fi shan wahala?
Ai ina wannan abin da nake gaya ma, ai namiji ne ke shan wahala har yanzu abin da nake gaya ma. Ka fahimce ni ai?
Na'am.
Haka za ta gaya ma. To sai ka samo kanta. To shikenan. Ko za ki taimaka ki gaya min adireshin gidanku? To da kyar in kwanta tana tare da ita sai ta anshi lambar wayar. Sai ta gaya mata. Sai ta gaya mata. Gashi sai ta sama lambar ta bata. To sai ka yi wajen wata ko sati kana kiran layin nan ba a ɗaga ma ba. Wannan wahala ce ita ma a cikin soyayya, kuma bauta ne a cikin soyayya. Idan ka tafi gidan mace, ba zan sa a cikin a ce hidimtawa da zan yi ta aure ba in sa ta a cikin wahala, domin wannan ai sunna ce muke rayawa, kuma wannan ai ibada ce muke yi. Misali na aure ki, na kawo ki gidana, zan ciyar da ke, zan tufatar da ke, zan shayar da ke, baya cikin wahala a cikin soyayya. Domin menene? Wannan abun haƙƙi ne a kanka ka sauke shi.
To menene wahala?
Wannan shine na gaya ma, samun iso da kuma samun dama ka ƙwanƙwasa ƙofa a buɗe ma ga ƴa mace, wannan wahalar da ɗawainiyar da ɗa namiji yake yi da wannan a sabata juyatar da ake yi. A yau ka ɗauki kaya ka hidimta kafin ta zo gidanka. Yau kai ne zaka kai kaji, yau kai ne zaka kai jushi, ba dan komai ba, ai kamfe ne a cikin soyayya. Babu laifi dan ka kai kaza ko ka ɗauki wani lemo na sha ka kai. Ai yaƙi a soyayya. Wani mawaƙi ke nake cewa yaƙi a soyayya.
Abubakar Ibrahim Ololo, lokaci. Lokaci a taƙaice.
Eh, a taƙaice.
Karkare mana a cikin daƙiƙu 10 haka. Yawwa. Saboda lokaci ba za mu ɗora ba, ba za mu zarce lokaci ba, ka san za mu je ga masu Kuma suna da buƙatar wadataccen lokaci.
To shi kenan. Suna da buƙatar wadataccen lokaci. A me kake so na takaita ma da shi?
Wanda za ka rufe da shi da bayananka, tunda ka yi bayani akan wato wanda ya fi wahala.
To.
Ko ba haka ba?
A masu sauraro na da kuma masu kallo na kai tsaye, kamar yadda nake gani haka.
tsakanin
Za ku ɗauki waɗannan maganganu da na faɗa, sannan ku ɗauki maganganun da abokanan karawata suka faɗa, ku yi mini adalci, ku gane cewa waɗannan maganganu da na faɗa suna kan turba. Kuma idan kana ganin cewa ba haka ba ne, idan kina kusa da mijinki, tambaye shi, ki ce dan Allah ka sha wahala sannan ka same ni? Kai kuma kaka ɓoye mata, dan Allah gaya mata gaskiya. Zai gaya mata. Kuma ki ƙara tambaye shi, dan Allah wai kana hidimta mu? Zai gaya miki cewa yana hidimta miki. To amma ya kamata masoya su gane duk abin da suka yi a soyayya, muddin an cimma burin wannan soyayyar, to bata waɗa ƙasa banza ba, kuma ita ce nasara.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Abubakar Ibrahim Ololo kenan, wakilin ƙungiyar masoya lefe a cikin wannan gasa ta masoya da ake yi a cikin shirin soyayya Ruwan Zuma. Sunana Nura na Kowa.
Ruwan Zuma TV, tashar masoya, tare da naku Nura na Kowa.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin sakonninmu idan mun ɗora akai-akai.